Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Ingozuma, wanda marubuciya Maman Afra ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Ingozuma, don Allah idan kin samu maɓoyar mu ɓuya tare. Ka ji ni da mace, yo a ina zan samu maɓoya a wannan ɗakin naki mai kama da filin karɓar sadaka? Ko'ina a hangame, babu wani ɗan surƙuƙi da mutum zai maƙale. Gwaggo ta katse Talatu tun kan ta ƙarasa maganar. Amma dai da hanau dai gwara mannau. Ni ban gani ba, kuma ma yanda kike tuntsitsi da cikin wannan kamar randar ƙasa, ni zan shiga wuri ko ke, ko kuwa wannan cikin naki da shi ma sai ya ci wajen da mutum bakwai za su zauna. Talatu ta buɗe baki za ta yi magana sai ciwo ya turnuƙe ta, a take ta dantse bakinta da ƙoƙari. Cikin zafin ciwo har ƙafafunta suna karkarwa. Durƙushewa ta yi a wajen tana kiran wash Allahna. Wani uban tsaki Gwaggo ta ja, ta juya tana ci gaba da sauke manyan fantekokin daga wajen. Domin idan ta gama jidewa ta samu maɓoya. Sai da ta sauke su duka, har lokacin ƙirjinta bai bar dakan lugude ba na tsoron fatalwun da suke zaton sun biyo bayansu. Ta fara totsuwa kenan sai ta tsinkayi kukan jariri. Na shiga aljanna, na maƙale ni Ramma. In ba don dalili mai sa a leƙa gaban surika ba, me zai sa ina cikin halin nan na ƙaƙa na ƙayi in tsaya karɓar haihuwa? Kuma kar in bar ta ta je ta mutu a banza a ce ni ce. Don mutane cewa za su yi yanzu alƙadarin aikina ya karye, shi kenan in shiga uku. Kowa ma ya daina girmama ni bare har ya kira ni karɓar haihuwa. Bayan ga shi duk rintsi cikin garin nan da wajensa sai an nemo ni. Duk da dai yanzu na fara fuskantar barazana a neman halalin nawa, inda nake zuwa in karɓi haihuwa a asibiti kamar wata ma'aikaciyar jinya. Amma yanzu ga shi a gidan ma abu yana neman gagarata. Ta faɗa tana fitowa daga inda take shirin shigewa, wato tsakanin gado da durowa, inda ta kwashe fantekoki. Tabbas idan ina tsayawa kallon ruwa kwaɗo zai mini ƙafa. Dole in murje idanuna in karɓi haihuwar nan. Ɗan halak ka fasa. Ta faɗa tana wani jin ƙarfin gwiwa don ta ga alama idan ta saka tsoro a ranta za ta samu tangarɗa a sana'arta ta ingozomanci. Audu a sukwane ya ƙarasa ƙofar ɗakin nasa, sai dai cikin rashin sa'a sai da ya je shiga ɗakin bai lura ƙofar a rufe take ba. Buguwar da ya yi ne ta sanar da shi hakan. Babar Talatu da ita ma take biye da shi tana jira yana shigewa ɗakin ta afka ita ma. Amma rashin shigewar tashi sai ya sa da ta je ba ta lura ba. Da yake kowa ba shi da nutsuwa ko ta kwabo, musamman Audu da ya yi ido huɗu da fatalwu. Ita kuma rashin sanin takamaimai abin da suke gujewa ne ya saka ta a halin ha'ula'i. Garab kake ji Babar Talatu ta bugu da jikin Audu. Garin shiga ɗakin har goshinta yana gwaruwa da ƙeyarsa. Dan ita duk a tunaninta ya shige. Audu kuwa da yake ya bata baya kuma har ila yau bai san tana biye da shi ba. Jin ta bugu da bayansa har da ƙeyarsa sai hakan ya ƙara saka shi a wani tashin hankalin da ya fi na farko. Bai waiwayo ba, don haka sai jikinsa da ya ɗauki karkarwa, a tunaninsa dai fatalwan nan ne suke biye da shi. Hannunsa yana karkarwa ya taɓa ƙofar, a inda ya ji garƙamemen kwaɗo da ya sanya ya datse ɗakin lokacin da za su tafi kiran ungozoma saboda ajiyar kuɗinsa da ya yi a ɗakin. Allah ka mini gamdakatar ƙofar nan ta dare biyu na shige. Ya faɗa a zuciyarsa don shi yanzu bai ma san inda ‘yan muƙullin ya faɗi ba. Baba Talatu da ita ma jikinta yake karkarwa ganin Audu bai shige ɗakin ba, hakan ya ba ta tabbacin ƙofar a rufe take. Kuma lallai suna cikin bala'i ba ma ɗan ƙarami ba. Domin tana ganin tabbas abin da ya biyo su Audu zai far musu. Wannan rashin sa'a na nawa da yawa yake. Can na bi ungozoma amma ya rufe mini ƙofa. Yanzun ma ga shi na bi shegen yaron nan mai kai tun na haihuwa. Ashe dai shi ma akurkin ɗakin nasa a rufe yake. Ta faɗa a ranta tana jin wani tashin hankali mara misali, don ba komai ne yake ƙara ruɗa ta ba illa yadda ta ga jikin Audu yana karkarwa. Ta san kuwa dama ahari na wai an saci zanin mahaukaciya. Audu cikin dabara ya fara tafiya yana maƙale da jikin bangon ɗakin nasa Kamar wani ƙadangare. A haka yake tafiya bakinsa yana mis-mis alamar addu'a, amma shi kansa bai san ma me yake faɗa ba. Yana yin haka ne kawai don Allah ya kawo masa ɗauki. Babar Talatu ganin yana shirin tafiya ya bar ta, sai ta miƙa hannu ta riƙo jikin rigarsa daga baya, a ranta tana raya, "Sai dai duk gidan uban da za ka je mu tafi tare wallahi." Audu jin an damƙi rigarsa sai ya fara kukan zuci wanda ya fi na zahiri illa, tunda shi har lokacin bai waiwaya ya ga waye yake riƙe da rigar shi ba. Ita kuma hatta leɓɓan bakinta ta kasa motsawa, bare har ta samu damar yin magana. "Wallahi ɗakin Inna zan tafi. Ai an ce mutuwa ma tana tsoron idon mahaifi, bare kuma fatalwa." Ya faɗa a ransa yana ɗaga ƙafafunsa da yake jin tamkar ana taɗe masa su. Babar Talatu kuwa har lokacin tana riƙe da rigar Audu, ko alamar sakewa ba ta yi ba. Don ta saka a ranta ƙafarsa ƙafarta, tunda ta ga alama idan ta tsaya kallon ruwa kwaɗo zai mata ƙafa. Ganin da ta bi ingozoma ma haƙarta ba ta cimma ruwa ba. Sannan a hankali Audu yake tafiya yana daddafa bango, ita kuma tana biye da shi tamkar makaho da ɗan jagora. Sai dai tafiyar da suke yi su dukan zai baka dariya. Saboda tamkar dai duka makafi ne suke tafiya. Wato tamkar dai makaho ne yake riƙe da makaho. A haka suka doshi ɗakin innar ta Audu. Zuwa lokacin Audu hawaye sun ɓalle suna ta ambaliya. Sun kusa zuwa kewayen innar ta Audu da take da ɗan tazara daga ɗakin nashi. Kuma yanzu dai tafiya suke domin babu bin bango saboda bangon ya ƙare daga wajen. Audu ƙisma yadda zai yi ya warce daga riƙon da aka masa. Wanda yake tunanin fatalwa ce ta riƙe masa riga, don ya tabbatar muddin ya shiga ɗakin Inna da fatalwar to akwai matsala.
Saboda innarsa akwai tsoro kamar na farar kura, don ita ko ji ta yi ana ba da labarin fatalwar da take fitowa a cikin garin, ta ringa surfa bala'i cewar a yi shiru da ba da labarin nan kar a je fatalwar ta bayyana, sannan kuma tsabar ruɗin da za ta shiga sai ta ringa kewayawa bayi ya fi a ƙirga, don gudawa ce take ɓalle mata, bare kuma a ce fatalwar ce da kanta a ɗakinta, ai sai yanda hali ya yi. Sai da ya shammaci riƙon da aka masa ya fita a guje. Babu wani ɓata lokaci Babar Talatu ta ƙara ƙaimi wajen damƙe rigar tasa don shirin ko ta kwana. Yana fara gudu ita ma sai ta ce ƙafa me na ci ban baki ba. A haka suka kusa ƙarasawa kewayen innar Audu, don haka Audu sai ya yanke shawarar daina gudun. Tunda har lokacin ya ji fatalwar tana biye da shi, don ya san muddin Inna ta ji a tsorace yake, ko da cewa ya yi gudun fatalwa ya yi daga cikin gari, ba za ta buɗe masa ƙofa ba, bare kuma ya ce tare yake da fatalwa. To ai kuwa sai dai a kwana a wajen. Don ko iya tasowa ma ba za ta yi daga kwanciyar ba, bare har ya yi zancen buɗe ƙofar, don tun da aka fara maganar fatalwa tana bayyana to kullum ɗakinta a kulle, duk zafi kuwa ba za ta yi kwanciyar waje ba. Kai hatta fitsari a ɗaki take kai fo ɗinta da ta siya sabo don duk saboda fatalwa. Saɗaf-saɗaf ya fara takawa, haka ma Babar Talatun nan ta ga ya rage gudu kuma yana tafiya tamkar yana tausayin ƙasa. Sai ita ta ɗauke takun nata don ta ga cewar ba a ƙin ta mutane, wai an ce ɓarawo ya gudu. "Inna!" Audu da yake buga ƙofa a hankali ya faɗa tamkar zai yi kuka, ko muryarsa ba ta fita, tamkar mai ciwon haƙori. Inna kuwa da yake tana da nauyin bacci ba ta ma san me yake faɗa ba. Sai ƙarar munsharinta da yake fitowa tamkar na saniya. Ya buga ɗakin ya fi sau 10, sunanta kuwa sai maimaitawa yake tamkar ya samu wani karatun Ƙur'ani. Amma Inna ba ta farka ba ma bare har ya yi tunanin za ta buɗe ƙofar. Domin kuwa ya ga babu niyya wai ango ya kwana da wando. To dama ya lafiyar kura bare kuma ta yi hauka. Amma ganin wankin hula zai kai shi dare, sai ya aro jarumta ya ce, "Inna!" Wancakali Inna ta tashi zaune babu shiri, gabanta yana bugawa da ƙarfi. Don yanayin kiran da Audun ya mata sai ta ji kamar yana cikin tashin hankali. Astagfirullah. La ilaha illallah. Inna ta faɗa tana tofawa gabas da yamma, kudu da arewa, tana fatan dai ba wani abu ba ne ya faru. Don ita kwata-kwata ma bata yi tunanin wata fatalwa ba. Sai dai tunda suka fita da dare kiran ungozoma ta san dai a rina. Wai an saci zanin mahaukaciya. Sai dai tunowa da wani abu sai wani murmushi ya suɓuce wa Inna, duk da bata wani ware daga baccin ba. Cikin annashuwa ta ɗauko torchlight ɗinta ta kunna, sai dai tsufan da batir ɗin ya yi ya sanya fitilar babu wani hasken kirki.
Wani dilim hasken yake, ba ma ka ganin inda ya haska, sai dai hasken fitilar kaɗan da kake gani a cikin surƙuƙin duhun ɗakin. Allah na gode maka. Wato dai 'ya'yan da Zuwaira da Talatu suka haifa ne ba su zo da rai ba. Shi ne za a faɗa mini. To ai da kyau, wai marin jinjiri ranar suna. Ta faɗa tana jin tamkar ta tashi ta taka rawa. Aududu, Audu na, ya aka yi? Ta faɗa muryarta cike da farin ciki tana tahowa wajen ƙofar. Audu kuwa sai ya aro jarumta ya danne duk tsoro da fargabar da yake ciki ya ce, "Inna, buɗe ƙofa, na zo da albishir." Ayyiriri, na dawo, in ji mai yawon duniya. Ai fa Audu na san ma albishir ɗin, sai dai hakan ba zai hana ni ma baka goro ba. Fari ma kuwa gallele. Ta faɗa a ranta, shegiyar mata mai siffar bijimin sa. Ki zo ki buɗe mana ƙofa, amma kin tsaya kina mana shegen kauɗi. Ko ina abin yake, wai maye ya ci jariri. Babar Talatu ta faɗa a ranta tana mai jin haushi. Inna kuwa ƙaton ƙarfen da yake jingine a jikin ƙofar ta janye, wanda take tokare ƙofar da shi, sannan ta shiga cire sakatar da ta saka ta sama da ta ƙasa. Tana buɗewa ta ja gefe guda tana jiran Audu ya shigo ta mayar da ƙofar ta rufe. Yanda take idan sun yi maganar in zai tafi ta buɗe masa ta mayar ta rufe, don ba za ta yi sagegeduwar barin ƙofa a buɗe ba in har ba gari ta ga ya waye tangararau ba. Audu ƙafarsa ya saka ya fara shiga ɗakin, lokacin Inna ta sunkuya tana janye ƙarfen da ta janye daga cikin ƙofa. Tunda tana ganin fitilar tata ba ta da wani haske, kar Audun ya yi tuntuɓe da shi. Tana sunkuye Audu ya shigo ɗakin da Babar Talatu da take biye da shi. Har lokacin tana damƙe da rigarsa tamkar raƙumi da akala, haka take biye da shi. Daidai sun gama shigowa ɗakin Inna ta ɗago daga sunkuyen da take ba tare da ta kalli inda Audun yake ba, ta maida hankali wajen rufe ƙofar. Ta ɗan wannan ne kawai don ita wannan ne kawai a gabanta. Sai da ta mayar da sakatar sama da ta ƙasa sannan ta saka gingimemen ƙarfen da ita ma bata iya ɗaga shi ba saboda nauyi, mirgina shi kawai take. Sannan ta ɗago ta ɗauki fitilar da bata da haske ta ce, "To alhamdulillah. Tunda na rufe ƙofa, ni dama damuwata a bar ƙofa a buɗe. Yo wannan abar da ba a faɗar sunanta da ake jita-jita da yamuɗiɗinta." Inna ta faɗa tana wani murmushi, gabanta ne ya faɗi ganin wata mace a tsaye a bayan Audu sanye da farin kaya kuma tana riƙe da rigar Audun. Duk da babu haske a fitilar amma tana iya ganin ba Audu ba ne kaɗai a tsaye. Da yake akwai hasken farin wata da ya ratso ɗakin. Amma ba wani sosai ba don ba za ka iya shaida fuskar mutum ba. Idanu ta ƙwalalo ta ce, "Au, au, au." Sai au take ta faɗa amma ta kasa ƙarasa du ɗin tsabar tashin hankali. Inna, ko kusa kar ki yi mamaki, fatalwa ce riƙe da rigata. Fatal ta faɗa sai kuma ta ƙi ƙarasawa don dama ita ba ta faɗar sunan fatalwa, sai dai ta ce wannan abar. Duk don gudun abin da zai je ya zo. Ƙasar Najeriya mai yare kala-kala, Hausa suna arewa, Inyamurai suna kudu. Shi ne abin da yake fitowa daga bakin Inna a waƙance, don ita sai ta ji ma notin kanta ya kwance, ta rasa ma me za ta faɗa. ‘Yar jakar uba. To wallahi ko mulkin Najeriya talakawa sun sha wuya a hannun Baba Buhari, bare kuma yanzu da ake gasuwa a hannun Tinubu. Don haka yau sai na saka kun gwammace kiɗa da karatu. Tunda dai abin tsoron da muka gudowa mun tsira, ga mu a ɗaki yanzu kuma ni zan zama kura. Ga tsoro ga ban tsoro. In ji Babar Talatu a zuciyarta. A hankali Babar Talatu ta lallaɓa ta riƙe rigar jikin Inna da ɗaya hannun nata, sai ya zamana tana tsakiyar Inna da Audu. Shi Audu kansa ya sunkuyar ƙasa, Inna kuwa summun bukumun umyun fahum la yarji'un. Inna ta shiga karantowa a zuciyarta tana jin yadda zuciyarta take tsalle kamar za ta fito daga ƙirjinta. Babu abin da ya ɗaga hankalinta ya kai ƙololuwa irin yadda ta ga fatalwar muraran a kusa da ita. Daɗin daɗawa ma har tana riƙe da rigarta. Tashin hankali. Faɗa da mai gari ranar sallah. Wallahi kaɗan kika gani, wai an siyar da kare an sayi zabuwa. Babar Talatu ta faɗa a ranta, a fili kuma sai ta lanƙwashe harshenta tare da karyar da shi yanda asalin muryarta za ta ɓaci. Ta fara magana. Audu, ina so ka goya gyatumarka, kuma goyo ba wai ka sunkuya kawai ta hau ba. Ina so ka mata goyo irin na jariri.
Wato da zani. To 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 to, batun goyon. Wallahi in dan ta ni ne na yafe, baiwar Allah, amma ina za a ce Audu ya goya ni? Ta faɗa cikin rawar murya. Ba ke ce da kanki ba, umarni ake baki. Don haka idan kuka saɓa umarninmu, zan tafi da ke duniyar fatale. Inna, zo ki hau. Cewar Audu da ya tsuguna da ƙyar, ƙafafunsa suna karkarwa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Mama Al'amin.